Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Bayan an jima ana kai ruwa rana tsakanin gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma gwamnoni, inda suka maka gwamnatin da babban bankin kotu domin maganar karɓar tsohon kuɗi wanda aka gani ya yi ƙaranci. Kawo yanzu dai kotun ƙolin ta yanke hukunci za a ci gaba da karɓar tsoffin kuɗin har zuwa ƙarshen shekarar nan, har zuwa 31 ga watan Disamba 2023. Muna roƙon da idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribing ko S abu ne da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da kuma rahoton da muka ɗauko muku daga tashar DW akan batun na canjin kuɗi har zuwa shekarar ta 2023, 31 ga watan Disamba.
Kotun Kolin Najeriya da ta yanke wannan shari'a ne inda ɗaukacin bukatun da gwamnonin 16 suka gabatar akan wannan sabon tsari na canjin kuɗi ta biya masu, abin da ya nuna a fili yadda gwamnonin suka samu gagarumar nasara akan wannan shari'a ta canjin kuɗi a Najeriya. Alƙalan kotun kolin su bakwai ƙarƙashin jagoranci mai shari'a John Okoro ta ba da umarnin a ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗi har zuwa ranar 31 ga watan Disamban wannan shekara ta 2023 a tarayyar Najeriya. Barista Janaidu Aminu shine kwamishinan shari'a na jihar Zamfara, ɗaya daga cikin lauyoyin da suka kare gwamnonin a wannan shari'a.
Ko duk abubuwan da muka nema kotu ta ba mu. Na farko dai ta ce shugaban ƙasa lallai shi ke da dama ya ba babban bankin Najeriya umarni cewa su canza kuɗi daga tsohi zuwa sabbi, amma kafin a yi wannan, kamar yadda muka magana kwanakin ba cewa sai an ba da isasshen sanarwa, wato notice wanda hankali ke kamawa. Haka nan kotun koli ta ce wai a zo a ce ka kai tsohon kuɗin ka banki kuma wajen an su a ma wani shinge, ce wannan ba wai ba wani ba shi na kware ba ne, wannan ƙwace ne an kawo mutane. Ga abin da ta ayyana wanda za a ansa, cajin da an ka sa cewa in ka an shi fiye da kaza, ga abin da zai biwa baya na cajin zaka biya, kuma shi ma ko ta so ki tashi ba dai ba. Sannan ko ta amincewa daga yau a cigaba da amfani tsoffin kuɗi har 31 ga watan 12 2023. In kalli sa muna watan uku kenan, akwai ƙarin wata 9 daga yau.
Murna dai har ciki ga gwamnoni uku da tun farko su ne suka fara shigar da wannan ƙara, wato Nasiru El-Rufa'i na jihar Kaduna da Muhammad Bello Matawalle na jihar Zamfara da kuma Yahaya Bello na jihar Kogi, waɗanda dukkaninsu suka zo kotun kuma a gabansu ne aka yanke wannan hukunci. Na tambayi gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle koya suka ji da hukuncin da kotun ta yi.
To, za mu yi hamdala ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa yau wannan hukunci da kotun koli ta yi ya nuna ma al'umma cewa wannan abu ne wanda ya dami kowa da kowa. Saboda haka wannan hukunci da ta yi, ba abin da za mu ce sai mu yi godiya ga Allah ko mu yi godiya ga waɗannan alkalai da suka nuna su ma suna tare da talakawa, suna tare da al'ummar Najeriya. Don haka alhamdulillah, mun gode Allah.
Barista Kanu Agabi San shine lauyan da yake kare gwamnatin Najeriya. Shine lauyan da ya kare gwamnatin Najeriya a wannan shari'ar.
The Supreme Court has spoken. Our duty to comply is unqualified.
Ya ce kotun koli ta yi magana, nauyin da ke kanmu shine mu bi wannan hukunci. Ba sauran wata magana a gaba, ba za mu ce komai ba akan sakamakon da kotun kolin ta yi. Ina sa ran babban bankin Najeriya ya yi aiki da umarnin kotu. Ina sa ran shugaban Najeriya ya yi aiki da umarnin kotu. Mu ƙasa ce mai bin doka, mun miƙa kai.
And we are bound.
Duk da nasarar da aka samu, ana ɗari-ɗari akan matakin da shugaban Najeriya da gwamnan babban bankin ƙasar za su ɗauka. Ko za su yi biyayya ga wannan umarni na kotun kolin, domin a baya sun ƙi bin umarnin da kotun kolin ta bayar. Abinda masana shari'a suka bayyana hatsarin da ke tattare da shi, musamman ga ƙasa da ke bin tafarkin mulkin dimokuraɗiyya, wanda sashin shari'a shine ginshiƙi na uku. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja na.